To a fara biyan bashinsa idan ya cika. In yana da dukiya, ko da dukiyar duka za su kare akan biyan bashin, a biya bashinsa. Sawa'un magada sun yadda ko ba su yadda ba, sai dai su rinjayi kowa, su rinjayi waɗanda aka bar musu wannan wasiyar. To a wannan lokacin shi kenan sa a jira su lahira. Sa'an ce idan bayi da kuɗi a kasan da yake daulansa ta biya, saboda yana da haƙƙi akan daulansa, kamar yadda muke da haƙƙi akan ƙasar Ghana. Ko dai muna da haƙƙi a ƙasar Ghana, ba lallai ne she parliament, she yan parliament ke cin kuɗin Ghana ba. Mu muna da haƙƙi ta hanyar da mu ma za mu samu namu ainihin rabonmu. Mun faɗa muka yi misali da ma wasu da ake kai su hajji ko da sauransu. Duk wanda ya samu wannan, innama huwa rizqun saqahu Allahu ilaik, arzikinka ne Allah ya koro zuwa gare ka. Ina fata mun gane. Balle ma kana aikin gwamnati ko kana aiki kana biyan haraji, kana biyan tax. In Turai ne in kana biya da sauransu, ran da baka da aiki haka za a ciyar da kai har lokacin da ka samu aiki. Amma wannan kasa tamu idan yau baka da aiki, babu wani asusun da zaka a cikin kuɗin gwamnati. Alhalin kuma wannan addini ya karantar da mu wannan, sannan Turawa suka ɗauka. Allah kare mu. To sai ce wannan idan kuma babu, in aka samu wasu bayar Allah suka yi karo-karo aka tattara aka biya, sai malam ce jaza, yin haka ya halatta. Wa fi zalika ahadis, akwai hadisai akan haka.